Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fakin ya yi bakin hanya haɗe da kunna fitilar wayarsa. Unguwar duhu dinɗim, sai hasken masu ababen sayarwa da ke kan hanya. Masu cajin waya, wanki da guga da masu provision da dai sauransu. Ya ji daɗin hakan domin baya son fitowa har jama'a su gane shi. Wayan Mimi ya kira haɗe da faɗa mata gashi nan ya iso. Lokacin tana kan hanya, inda ya saba fakin ta nufa cikin yanayin tafiyarta ta tsallaka titi. Ta isa kusa da mota haɗe da ɗan ƙwanƙwasawa, a hankali ya buɗe motar tare da haske fuskarta da waya. Sakin fuska ya yi ya ce, "Momi na ta fi ta kowa." Mimi ta wani fari da ido ya ce, "Shigo mana." Cike da kunya ta shiga motar da mai da murfin ya rufe. Kashe ta yake da kallonsa irin na gogaggun 'yan duniya. Sunkuyar da kanta take tana faɗin, "Son ka zai iya kashe ni." Cikin zuciyarta ta yi wannan maganar. Ya ce, "Ba mu gaisa ba momi na, kunyarki tana bani mamaki. Tana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ji kin kwanta min a cikin raina." Mimu ta yi murmushi ya ce, "Ok, ni ne ya fi kamata na gaishe ki tunda ni ne ɗanki. Kin ga kuwa dole in nemi albarka." ‘Yar dariya ta yi sai ka ce sokuwa ta ce, "Ina yini?" Cikin sangarta ya ce, "Ni ne zan fara gaishe ki." Mimu ta ji kamar tana yawo kan gajimare don shauƙi. Gaskiya guy ɗin nan ya iya soyayya. Ya ce, "Ya jin daɗin ki momi na, ina fatan dai kina lafiya." "Alhamdulillahi," ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. "Ina Asma'u?" Ya tambaye ta kai tsaye. Wata irin faɗuwar gaba ta ji jin ya ambaci sunan Asma'u. Bakinta na rawa ta ce, "Tana gida." "Ok, ɗazu mun daɗe da yayanku a waya. Ina fatan duk kun ji saƙona, ni Amjad zan aure ku da ke da ‘yar uwarki Asma'u." Gyaɗa kanta tai ta ce, "Ya faɗa wa Umma." "Masha Allah," ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Shiru na minti 2 sannan ya gyara murya tare da faɗin, "Shikenan, ki je gida sai mun yi waya. Sai ki kira min Asma'u ita ma mu yi zance kamar yadda muka yi da ke." Jiki babu ƙwari Mimu ta buɗe mota ta fita. Ya bi ta da kallo haɗe da faɗin, "Kar ki manta fa. Kar ki kashe wayarki. Kafin ki kwanta zan kirawo ki, ina son jin muryarki." Mimu ta ji wani sanyi ya tsirga mata a zuciyarta. Murmushi ta saki tare da faɗin, "Insha Allah." Hannu ya ɗaga mata ta tsallaka titi kana ta shiga layinsu. Umma na zaune a inda take ta ce, "Har ya tafi?" Mimu ta ce, "A'a, Asma'u ya ce a kira masa." Umma ta yi shiru cike da mamaki. Ta ce, "Asma'u kuma?" Ɗaga kai Mimu ta yi. Ina kwance a ɗakin ina jin sa sama-sama domin bacci ya soma hawa kaina. Ina jin sanda Umma take faɗin, "Sai ki je ki kira ta, tana ɗaki." Mimu ta shigo ɗakin haɗe da tsayawa a kaina tana kiran sunana. Banza na yi mata. Ta ce, "Na san dai kina ji na don yanzu ba lokacin baccinki ba ne. Ki je, Amjad yana kiran ki." Miƙewa zaune na ce, "Uwar me zan yi mishi?" Ta ce, "Idan kin je sai ki ji." Yadda ta faɗi maganar na gane ta ji zafin zagin da na yi. Tsaki ne na koma na kwanta. Ta ce, "Don Allah ki tashi ki je, babu kyau wulaƙanci." Ina daga kwance na ce, "Kin san Allah Mimi, ba inda zan je domin ban ga tsiyar da zan masa ba." Fita ta daga ɗakin can na ji Umma na ƙwala min kira. Miƙewa ne da sauri na fito tsakar gidan ina amsawa. Fuskar ta haɗe ta ce, "Ki je kiran da ake miki ko ranki ya ɓaci." Shiru ne raina a ɓace. Cikin tsawa ta ce, "Ko baki ji ba ne?" Na ce, "To Umma." Ɗakinmu na koma na zurmo hijabi na na sallah na fito. Silifas na zura a ƙafata na fita. Tsayuwa ne a waje ina tunanin ko in laɓe ne wani gurin. Wata zuciyar ta ce, "Ki je ki je ki ƙare mishi rashin mutunci tunda ya zo unguwarku." Ai kuwa tafiya ne inda na san zan gan shi. Can na hango motar shi kasancewar ya kunna fitilar motar. Ina zuwa gurin na buga motar da ƙarfi. Buɗewa ya haɗe da haske fuskata da hasken wayar shi. Kallon kallo muka fara yi ni da shi, gani na ya kau da kansa yana dariya. Haushi da takaici suka kama ni sai ka ce mahaukaciya ya tasa ni a gaba yana dariya. Cike da takaici na ja tsaki haɗe da juyawa da niyyar tafiya. Ji dai an fusgo min hijabi na da ƙarfi na faɗa cikin motar. Jikin shi ya kwanto kaina ya rufe motar haɗe da sanya mata security. Kallon shi nake a tsorace na ga fuskarsa a murtuke. Ya yi bala'in shan kunu irin wanda bai taɓa yin irin shi ba.
Ya hasko fuskata sosai da wayar shi yana kallo na tare da yamutse fuskarsa. Kau da kaina nake ganin yadda ya dallare min ido. Hannunsa guda ya sanya ya shaƙo wuyana da ke cikin hijabi. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Maimaita irin zagin da kika yi min a waya jiya." Ƙiƙƙifta idona kawai nake yi, ya ƙara shaƙe min wuyana haɗe da ɗaga kaina sama sosai. Ya ce, "Ko baki ji ba ne?" Da ƙyar na samu na ƙaƙaro magana na ce, "Sakar min wuya, kar ka kashe ni." Katse ni ya ta hanyar faɗin, "Ki maimaita irin zagin da kika yi min jiya shine zan sake ki." Babu wasa a cikin maganarsa. Hawaye ne ya ziraro min, na ce, "Wane irin zagi ne maka? Duk abin da na faɗa maka gaskiya na faɗa, ciki babu sharri. Ko kashe ni za ka yi sai dai ka kashe ni." "Very good," ya faɗa yana ƙara damƙe min wuyana. Cike da mugunta ya ce, "Na lura da abin da kike so in yi miki, ni kuma ba zan yi ba. Na daina hora ki da abin domin na lura yana miki." Kasa magana ne saboda yanda na ji maƙogwarona ya bushe. Hannu ya sanya ya cire hijabin ɗin jikina, na rintsa idona saboda na san babu rigar arziki a jikina. Wata vest ce mai kama jiki sosai kuma iyakacinta ƙasan cibiyata. Domin na yi shirin bacci ne Mimi ta tashe ni, shine kawai na zura hijab ɗina a kai. Muskilin murmushi ya saki tare da cije leɓensa ya ce, "Surprise! Wato dama kin taho da shirinki kenan ko?" Shiru ne masa, wasu zafafan hawaye na zubo min a kumatuna. Murmushi ya haɗu da shafa sajen shi ya ce, "Wannan karon ba za ki samu abin da kike so ba domin na fara nisanta kaina da ke. Sai ki je gurin wannan saurayin naki mai kama da alade sai ya yi miki yanda kike so." Shashshekar kuka ne ya fara fitowa fili, ina mugun jin ciwon rashin mutuncin da yake min. Muryarsa a kaurare ya ce, Wancan karon kin mun laifi, na ce ki bani haƙuri kin ƙi. Ok, wannan karon ki bani haƙuri ko kuma in ɗauki mataki a kanki." Cikin shashshekar kuka na ce, "Babu haƙurin da zan baka tunda ban ga laifin da na yi maka ba. Kuma baƙi mai kama da alade da kake magana a kansa gware min shi sau dubu a kanka. Allah ne ya halicce shi a haka." Gyaɗa kansa ya tare da faɗin, "Wannan ke ya dama, ki yi abin da na umarce ki kafin ƙirga 10." Cikin ɗaga murya ya yi maganar. Jin na yi shiru ne ya sa ya damƙi gashin kaina haɗe da ja da mugun ƙarfi. Ihu na kurma ina faɗin, "Zan yi, zan yi." Fusgar gashin ya da ƙarfi ya ce, "Oya ce ne Amjadu, ka yi haƙuri, sau 12 nake so ki faɗa." Rintsa idona ne ina cije bakina na fara faɗa, "Amjadu, ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Sai da na faɗa haka sau 12 kamar yadda ya umarce ni. Babu sauƙi a muryarsa ya ce, "Duk na ga shirmen da kika rabka, na ga irin rashin mutuncin da kika tsula a gurin fatunku. To ki sani ni san baki yi wani kyau a guna ba. Kullum kina kiran kanki mai aji, mace mai daraja. To duk baki amsa wannan sunan ba. Momi na ita za a kira da wannan sunan." Shiru ya yi na minti 2 ya ci gaba da cewa, "Momi na ita ya fi dacewa na aura a tsakaninku. To kuma sai ɗazu wanki Aminu yake roƙo na ka in haɗa in aure ku gaba ɗaya. Cewar kin tayar da hankalinki, ke ni kaɗai kike so. Haka ne ko ba haka ba ne?" Kallonsa ne cike da mamaki, anya ya Aminu zai faɗa masa haka? Wata zuciyar ta ce tsab ya Aminu zai faɗa masa haka saboda dama ba shiri kuke da shi ba. A ɗage na kalle shi ina yamutsa fuskata na ce, "Sai dai Mimi, dan da ita kuka fi dacewa, amma ni ko maza sun ƙare ba na jin zan aure ka, gara in ƙare rayuwata a haka." Muskilin murmushi ya bai ce komai ba ya sake ni. Hijabi na ɗauka ina ƙoƙarin sanyawa na ga ya tada motar. Na ce, "Ina za ka kai ni?" Ko kallo ban ishe shi ba ya figi motar da gudu. Da sauri na sanya hannu guda na riƙe sitiyarin motar, muryata na rawa na ce, "Ka mayar da ni gida don girman Allah." Ko kallo na bai yi ba ya ci gaba da fafurar gudu a motarsa. Kuka sosai na sanya, tsoro ya shige ni ganin fuskarsa murtuk. Na ce, "Wai me na yi maka kake ƙoƙarin wulaƙanta ni? Ita Mimi me yasa baka yi mata abin da kake min ba?" Shiru babu amsa. Yanzu tsoron gida nake da tsoron dukan da ya Aminu zai yi min. Hannunsa na riƙe tamo ina roƙon shi. Motar ta fara gargada. A fusace ya fusge hannun haɗe da yarfa min mari. Cike da mamaki na dafe kunci na ina kallon sa. Da jan ido ya kalle ni tare da faɗin, "Ki shiga hankalinki." Shiru na yi. Tsoro ya gama shiga ta. Gudu yake sosai kan kwalta na ga mun wuce jan bulo. Wajen gidan shi ya miƙe titin BUK. Bakina na rawa na ce, "Ka yi haƙuri." Hankalinsa na kan driving, ko kallo na bai yi ba.
Rimin Gata muka shiga sosai ya yi fakin ɗin daidai wani ƙaton gidan mai. Haske ko ina, jama'a na ta shiga da motocinsu suna shan mai. Da sauri na ga wani ma'aikaci ya nufo mu. Jikinsa sanye da uniform orange da tambarin sunan mai gidan man. Yana ƙarasowa na ga jikin rigarsa an sanya AA Amjadu Mai Nasara Petroleum. Na ce ashe har gidan mai ne da shi. Cikin Turanci na ji suna magana, sam ban fuskanci komai. Na dai ga mutumin ya juya ya tafi da sauri. Minti 5 sai ga mutumin shi da wani. Sai da suka ƙaraso sannan na so in gane wane ne. Gabana ne ya faɗi ganin abokin Shamsu, wato Abba Gana. Ya yi tsuru-tsuru. Buɗe ƙofar mota ya haɗe da umartarsa ya shiga. Abba Gana ya shiga motar ba tare da gardama ba. Shi kuma ma'aikacin ya koma gurin aikin shi. Juyowa yana kallon sa, muryarsa babu wasa ya ce, "Malam, meye sunanka? Kuma meye ya kawo ka wannan jihar?" Abba ya ce, "Sunana Abba Gana, ni mutumin Maiduguri ne. Yau sati na 2 a jihar Kano, na zo neman kuɗi." Gyaɗa kansa ya murya a cunkushe ya ce, "Ka san wannan yarinyar?" Na ji gabana ya ba da dam. Shiru Abba ya yi, tsawa ya buga masa tare da faɗin, "Ka amsa min tambaya ta mana, ko baka ji ba?" Baki na rawa ya ce, "Yallaɓai, ban ga fuskarta ba." Cikin wata irin kyara da hantara ya ce, "Juya ya ga fuskarki." Da sauri na juya muka haɗa ido da Abba, wanda tun ranar fatin ba mu sake haɗuwa da shi ba. Da sauri Abba ya ce, "Na san ta sosai, yallaɓai." "Good," ya faɗa yana jinjina kansa. Bakina na rawa na ce, "A ina ka san ni? Tare kake cewa ka yi min farin sani." Ban ƙarasa ba ya gwaɓe min bakina da gwiwar hannunsa. Dafe bakina ne ina kallon sa, hawaye yana zubo min. Kallo na yake shi ma fuskarsa babu sauƙi. Minti 2 a haka sannan ya juya da kaurarriyar murya ya ce, "Abba, kana son ta ko?" Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa, yallaɓai." Gyaɗa kansa ya ce, "Za ka aure ta, ni zan tsaya maka akan komai. Zan baka gida, aikin yi da duk abin da ka buƙata." Abba ya dinga godiya tsakaninsa da Allah. Ya ce, "Kana iya tafiya." Abba ya fara ƙoƙarin buɗe motarsa, sai kuma ya dakata tare da juyowa cikin sauri ya ce, "Yallaɓai, na gode ƙwarai da wannan karamcin naka. Hakika idan ana samun mutane irin ku to talakawa sun ji daɗin su. Amma ka yafe min, hakika yanzu na ƙara tabbatarwa da cewa Asma'u matar manya ce. Na gode da karamcinka. Asma'u da kai ta dace, yallaɓai." Wani kallo Amjad ya watsa masa ya ce, "Bayan kuma kun gama wasan soyayyar da ita, za ka ce da ni ta dace?" Taɓe bakinsa yana girgiza kansa ya ce, "Ni na fi ƙarfin second hand, kawai idan ba ka so in ba wa wani." Abba ya yi shiru yana tunani, daga bisani ya ce, "To yallaɓai, duk yanda kai daidai ne." Yar dariya ya ce, "Yanzu kai magana. Ka je kawai ka fara shiri." Sumi-sumi Abba ya bar gurin yana mamakin meye manufarsa kan hakan. Yarinyar da ya yi ta bashi lambar waya ta ƙi, yau ita za a bashi ita? Shi ba yaro ba ne, yana kallon tsantsar so haɗe da kishi a idonsa. Addu'a yake Allah ya sa kar ya auna shi garinsu. Dama jarabar faɗan da ake yi ne ya sa ya biyo Shamsu, tunda dukkaninsu iyayensa sun mutu. Kunna motar ya muka fara tafiya. Da gefen ido ya kalle ni tare da faɗin, "Ko ki yi min shiru ko kuma in sauke ki a nan." Cikin kuka na ce, Allah kaɗai, Allah kaɗai na miƙa masa kukana a kanka. Ka zame min bala'i, ka shiga rayuwata, me na tsare maka a duniyar nan da kake ƙoƙarin tozarta ni? Cikin zafin zuciya ce, "Kika tozarta kanki ne. Ni gata nake so na yi miki saboda na lura da yanda kike tashan balaga. Kar ki ɗauko abun kunya domin ba ki da juriya. Na ce zan rufa miki asiri in aure ki, kin ce ba kya so. To na je gurin saurayin naki da kuka gama rungume-rungume da shi zan taimake ku. Shi ne kike min kuka har da haɗa ni da Allah? Me kike so a yi miki?" Muryata a shaƙe na ce, "Idan na ɗauko abun kunya meye damuwarka? Na farko dai da ni da kai ba mu haɗa dangantaka komai ba. Babu wata alaƙa a tsakaninmu. Saboda haka ba ka da damuwa da wannan." Katse ni ya ta hanyar faɗin, "Sai ka ce ba musulmi ba, wato kina so Allah ya kama ni kenan. Idan kika je kika ɗauko zunubi dole ya shafe ni tunda Allah ya nuna min ke ko wace ce. Kuma kina maganar dangantaka a tsakaninmu. Inda yanzu babu ita tom nan da kwanaki kaɗan za ta samu. Ba na so duniya ta dinga kallon ki a matsayin ƙanwar matata wacce ta ɗauko abun kunya." Ihu na kurma da ƙarfin gaske. Zuciyata kamar za ta tsage. Dukan shi na kama yi kamar wata sabuwar mahaukaciya, ina kuka ina faɗin, "Allah ya isa." Tsayar da motar yayi da sauri ganin tana ƙoƙarin sauka daga kan titin. Bakina Ya matse min da hannuna muka fara kallon kallo da shi, babu alamar sassauci a fuskarsa. Ya ce duk abin da na faɗa gaskiya ne, ga zahiri nan na gani, saboda na saba taɓa jikinki idan muka haɗu shine kike sanyo ƙaramar riga don in gani. Ce zan taɓa ki ko? To bari ki ji, ko tsirara na ganki a yanzu bana sha'awar ki. Komai naki ya fita daga raina saboda kin gama rabawa gayu a titi. Yanzu sunanki sori. Ya ƙarashe maganarsa haɗe da sakar min bakina da ya matse yana shegen murmushinsa da ya saba. Faɗar tsananin ɓacin rai da nake ciki a lokacin ba zai faɗi ba. Raina ya yi min baƙi ƙirin ta inda na ji duk a faɗin duniyar nan ba ni da babban maƙiyi sama da guy ɗin nan. Tunda nake a rayuwata ba a taɓa min tozarci irin na yau ba. Lalle na yarda kowane namiji akwai sharrin shi. Don shi wannan guy ɗin ma na rasa a inda zan ajiye shi. Duk inda kake zatonsa ya wuce nan. Wani irin gudu yake da motar kan kwalta. Tsoro duk ya gama cika ni. Ni dai fata na kawai in ganni a gida. Tun lokacin da ya ce na yi shiru na rufe bakina domin ina jin tsoron kai ya taso da wata fitina. Daidai Tal'udu ya yi fakin ɗin mota haɗe da fita. Kallonsa na yi ina cikin motar na ga ya ɗauko gilas cikin aljihunsa ya sanya a fuskarsa. Tsallaka titin ya yi nufi haɗaɗɗen gurin abincin nan wato Mai Takofi. Ina nan zaune mintuna 10 na hango shi. Saurin kau da kaina ne zuciyata take faɗin mutum har mutum amma babu kyawun hali. Hannunsa riƙe da ledoji ya shigo motar. Kujerar baya ya ajiye kunna motar muka tafi. Bacci ne ya fara ɗauka ta kamar daga saman. Na ji muryar shi yana faɗin, kar ki sake ki yi min bacci a mota. Zumbur na buɗe idanuwana da suka fara yin ja, kau da kansa yana yamutse fuska. Ni ma ban sake kallon shi ba, har yanzu fuskarsa a haɗe take tamau. Na yi alƙawarin har in sauka daga motar ba zan ƙara kula shi ba. Duk abin da ya min kawai zan bar shi da Allah. Wayar shi ce ta yi ƙara alamun ana kira. A hankali ya sanya hannunsa ya ɗauki wayar da take kusa da ni. Cikin wata irin murya na ji ya ce, Hibba, wai sau nawa zan gaya miki ki rabu da ni ne? Ban ji abin da aka faɗa daga ɗaya ɓangaren ba. Sai na ji kawai ya ja tsaki yana faɗin ki jiƙa abinki ki sha. Kwanan nan zan yi aure in huta da bala'in ku. Kowace iska sai ta kawo maka jikinta. Kallonsa ne a fakaice ina mamakinsa, cikin zuciyata na ce za ka aikata abin da ya fi haka. Ina jin budurwar tashi tana ƙasƙantar da kanta haɗe da yi masa magiya. Takaici ne ya ishe ni, cikin zuciyata nake faɗin mata yanzu sun koma bin maza har da magiya a kan ya so ta. Wallahi abin da ba zan taɓa iyawa ba kenan. Tsaki ya ja ya katse mata waya. Driving ɗin shi ya ci gaba da yi, hannunsa ɗaya yana kan wayar, hannunsa kuma yana tuƙi da shi. Ƙarfe 10 saura na dare. Ajiye wayar ya a gefe. Saurin matsawa ne jin hannunsa ya taɓa ni dalilin ajiye wayar da ya. Haka muka isa unguwar, masu sana'o'in da ke kan layinmu duk sun fara tashi, unguwar ta yi tsit. Ga shi duhu dundun, muna da matsalar wutar NEPA. Fakin ya haɗu da juyowa yana kallo na. Ɗauke kaina ne da sauri. Ya ce kina iya tafiya. Hannu na sa ina ƙoƙarin buɗe ƙofar, ta ƙi buɗewa. Hannun shi ya ɗora kan nawa cikin wani irin salo ya buɗe min ƙofar. Jikina a sanye na fita daga motar ina wurgo ido domin akwai ni da bala'in tsoro. Ga unguwarmu da karnukan tsiya, gari ya yi tsit, ga duhu. Leda guda ya miƙo min cikin ledojin nan ya ce karɓi ki kai wa my wifey. Bayan haka ki ce ta kunna wayarta ina son mu yi hira. Share shi ne ina ƙoƙarin tsallaka titin. Sunana na ji ya ambata, Asma'u. Kina ji na kika wuce ko? Na wuce da sauri kawai na ƙyale shi. Wani kare ne ya yo kaina da gudu yana haushi. Ihu na sanya na dawo da baya ina haki. Dariya ya buɗe motar ya fito. Karen ya ƙara haushi da ƙarfi. A hankali ya ce wannan baƙin hijabi ɗin na jikinki shine yake sa yake miki haushi. Cikin tsoro na kalle shi, na san bala'in karen nan ba shi da sabo. Ya ce ni zan tafi. Ki san yadda kika yi kika wuce gida ko kuma ki kira saurayinki ya raka ki. Muryata na rawa na ce motar ai za ta iya shiga lungu, don Allah ka shigar da ni. Girgiza kansa ya haɗe da buɗe murfin motar ya shiga. Shahada ne na ƙara yunƙurin tsallaka titin a karo na biyu. Cikin fasata karen nan ya ƙara yowa kaina. Da sauri na koma baya kamar wata zararriya. Na dinga dukan motar ina faɗin buɗe min don Allah. Sauke gilas ɗin motar ya ce me wai ki yi tafiyar ki ƙyale ni. Hawaye ne suka zubo min, na ce na san wancan karen ba shi da mutunci kuma ba shi da sabo, wallahi zai iya cizo na. Kwanaki da ya ciji wani mutum sai mutuwa ya saboda dafi ya zuba mishi. Cikin ƙosa ya ce to yanzu ya kike so a yi?
Ka taimake ni. Wani in ya ganni a nan ba zai min kyakkyawar fahimta ba. Wani kallo ya watsa min tare da faɗin, auke kina jira jama'ar gari su yi min kyakkyawar fahimta? Shiru nai, ya ce ki cire wannan a ranki to. Kunna motar ya zai tafi, da sauri na buɗe na shiga ciki. Kallo na yake cike da mamaki ya ce wai me haka ne? Kin damu in kawo ki gida na kawo ki kuma kin hana ni tafiya. Kar yadda kaina ne cike da tausayin kaina na ce ka taimake ni. Hannun shi na kama na riƙe gam. Ɓata fuska ya tare da faɗin wane irin taimako zan miki? Kai tsaye na ce ka raka ni gida, wallahi karen can ba zai bari in wuce ba. Tausayi ta bashi amma bai nuna ba ya ce gaskiya ba zan iya shiga lokon can ba. Kawai ki yi tafiyar ki ko kuma ki cire hijab ɗin jikinki ki yar. Na san saboda hijab ɗin ya hana ki wucewa. Da za ki gane ma kawai ki daina sanyawa domin mugun muni yake sa ki. Wani irin kallo na yi masa na ce in cire hijab ɗin fa ka ce. Gyaɗa kansa ya tare da kanne min ido ɗaya ce me a ciki to? Bayan babu kowa a unguwar, idan ma don mutane ne ai ba abun sabo ba ne a gurinsu tunda duk kin raba musu. Na ji ciwon maganarsa amma na dake saboda taimakonsa nake nema. Ban tanka masa ba na shiru haɗe da sunkuyar da kaina. Har yanzu hannunsa yana riƙe da nawa gam. Murya ƙasa-ƙasa ya ce sakar min hannu. Sakinsa ne ya fara ƙoƙarin cire babbar rigar jikinsa. Miƙo min ya ce cire hijab ɗinki ki sa wannan. Cike da mamaki nake kallon shi. Ya ce kin ce in taimake ki kuma kin tsaya kina kallo na. A hankali na karɓi rigar, ƙamshin turaren shi sai tashi yake. Ya ce cire hijab ɗinki ki lulluɓe jikinki da ita. Na ce matsalar idan na je da rigar gida fa. Katse ni yayi da sauri yana faɗin wannan kuma damuwarki ce. Kina ɓata min lokaci. Da sauri na cire hijab ɗin na fara ƙoƙarin kare jikina da babbar rigar. Ina kallon shi yana yi min wani irin kallo amma ban kula shi ba. Rigar ya tattaro da hannunsa ya rataye ta a hannuna ya ce haka zaki, in ba haka ba sai tare da ki faɗi, ki riƙe nan da kyau. Shiru ne ban amsa masa ba ya buɗe motar. Fitowa ne jikina babu ƙwari. Tsallaka titin muka yi a nitse sai na ga karen ya koma gefe ya zauna ya daina haushin. Sai da muka shiga layinmu sosai sannan ya juya ba tare da ya ce min komai ba. Na ce rigar ka fa? Yana tafiya ya ce ki jefar da ita a nan. Shiru na ina kallon shi har ya tsallaka titin ya shiga motarsa haɗe da barin gurin. Rigar na riƙe sosai ina sakin ajiyar zuciya. Cikin sauri na tsallaka kwatar da ke kusa da ni. Na nufi gida. Daga nesa na hango Aminu tsaye a waje, hankalina ya tashi. Nan na tuna da hijab ɗina da na bar shi a motarsa. Cikin zuciyata na ce da na ɗauko shi sai in cire rigar jikina, na san dole Aminu sai ya yi min magana. Ina ƙarasowa ya bi ni da kallo. Simi-simi na zo na wuce cikin gida ya biyo ni a baya yana zabga tsaki. Sakata ya zura sannan ya shiga. Umma na tsaye tsakar gida na shigo kallo na tai ta ce sai yanzu ya tafi. Gyaɗa kaina ne jikina ta bi da kallo cike da mamaki. Da sauri na ce wannan masifaffen karen ne ya hana ni shigowa layin nan. Shi ne ya bani babbar rigar shi na sanya. Ya Aminu ya ce dole ya yi miki haushi, dama an hana ki sanya baƙin hijabi kin ƙi ji. Sai kin je wata rana ya cije ki. Girgiza kai Umma tai ta shige ɗaki. Ni ma ɗakinmu na wuce jiki babu ƙwari. Mimu sarkin barci har ta yi barci. Rigar na cire na zauna gefen gado ina sauke ajiyar zuciya. Tunanin rashin mutuncin da guy ɗin ya yi min nake. Hanyar da zan bi in rama nake ta nema. Wani sashin na zuciyata yake faɗa min kullum kika ce za ki rama domin duk wannan abun da kuke da shi baki taɓa samun galaba a kansa ba. Duk abin da ya ado ne a gurin shi, ke kuma zubewar mutuncinki ne a gurin shi. Rigar shi na ɗauka ina shanshanawa. Limshe idona ne haɗe da kwanciya rigingine. Na fara tunane-tunanen abin da ya faru. Ƙarar waya na ji, ita ta dawo da ni daga tunanin da nake. Na sa hannu na ɗauko wayar don Mimu tana can tana bacci. Saboda lokacin ji na ina son in ƙara jin muryarsa ko zan samu sassauci. Ƙasa-ƙasa na yi sallama. A nashi ɓangaren ya fahimci muryar ta ce kai tsaye ya ce ina momi na, ba ta wayar za mu yi hira. Murya ta a shaƙe na ce ta yi bacci. Ok, ke me ya hana ki yin baccin? Ya faɗa kai tsaye. Na ce ban sani ba ni ma. Sai da na faɗa hakan kuma na fara da na sani. Shiru ya na minti 2 ya ce ko dai jarabar ki ce ta hana ki bacci dan na lura da halin da kike ciki ɗazu. Shiru na idanuwa na a lumshe. Shi ne yake abun shi don ba jinsa nake sosai ba. Ina can duniyar shauƙin jin muryarsa. Ji nake kamar yana kusa da ni ga ƙamshinsa a jikina. Motsi kawai nake ina lumshe idona. Wayar ma saura kaɗan ta faɗi. Ya ce ko ba kya ji ne? A hankali na ce uhum.
Nashi ɓangaren shi ma wani iri ya ji yanayin yadda ta yi maganar. Lumshe idonsa ya haɗu da gyara kwanciyarsa ya ce, shikenan, tunda kina so na hira da ke, yanzu ki faɗa min wane shawara kika yanke akan aurenmu. Ki zaɓi guda, ko ni ko saurayinki. Shiru ne ban ce komai ba. A hankali na ji ya ambaci sunana Asma'u. Wani iri na ji a jikina ya iya faɗar sunana. Uhum ɗin na ƙara cewa. Ya ce, malama, ki buɗe baki ki yi min magana ko in kashe wayata, me wani uhum? Na ce, me ka ce to? Ni fa ban ji abin da ka ce ba. Tsaki ya ja ya ce, ba za ki ji ba dama, fitinanniya kawai. Ki je kashe wayarsa. A hankali na ajiye wayar ina taɓa bakina, ko banza na samu sassaucin abin da nake ji. Mimu Sahura ma tana can tana bacci, ko motsi ta kasa yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.